Shaguna su yi ta ambaliya, kayan abinci, kai komi babu daɗin zama wurin dai. Allah dai ya sauwaka, shi kawo mana sauƙi na a kwashe mana ita. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dan Baba Alu, don Allah don Annabi ya taimaka ya ba da umarni. Mun san da yadda Ubangiji Allah in ya ba da umarni cikin 24 hours muna ganin an to an kwasa, amma haka dai gaskiya babu daɗi.
Tashar Baraya Communication kuke farin cikin kasancewa da mu. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin da kan tattauna lamurra daban-daban da suka shafi al'umma. Shirin namu na wannan makon ya yi duba da irin ƙorafin da 'yan kasuwa ke bayyanawa a babbar kasuwar jihar Sokoto. 'Yan kasuwan dai sun yi kira ga gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ya kyautata musu ya kwashe wannan sharar da ta yi yawa a babbar kasuwar jihar Sokoto.
Sunana Hamza Abubakar mai littafai. To wannan sha'ani na shara sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasancewar shara ta kai inda duk ta kaiwa. Shara kala muna ganin yau gobe za a kwashewa, jibi za a kwashewa, dai har bisa ga halin yanzu babu wani abu da ya canza. Don haka muna kiran hukumomin da abin ya shafa na shara da su taimaka mana su kwashe mana ga sharar. Kasancewa yanayin hunturu da muka bugu yanzu. Mun Allah da Annabi su taimaka mana, waɗanda adda haƙƙi ga sharar da su taimaka su yi abin da ya dace na ganin an kwashe mana ga sharar. Aƙalla yanzu ga sharar ina mai tabbatar mata shekara 2 zuwa 3 ba ko so guda ba an yi ƙorafi, ba ko so guda ba, dan ƙorafin ma hasu da hukumar kasuwa ta san da ga sharar. Ina mai tabbatar ma har kwamishina ya shigo ya ga sharar, jarma ma da kaina ya shigo ya ga sharar. Muna tunanin shigo da jarma ya yi kila ko kwana 2 ba a yi da shigowa ta za a kwashe mana sharar, amma sai zama na gashi nan shigowa ta zuwa akalla an yi wata 3 ko wata 4 babu abin da ya canza, kuma sharar kullum ta kawo ta aka tana ƙara ƙaruwa. Eh to wallahi hoɓɓasawa muna hoɓɓasawa, don ko ka hana yaro ya zube ma share bakin ƙofar ɗakin ka, ka ce ka nuna mai inda zai kai ta suwa, kaga shi kai ne hoɓɓasawa ta. Sannan kuma muna iya ƙoƙarin mu na ganin mun gyaggyara hanyoyin da mutane ka bi suna ɗan ratsawa suna wucewa. Muna ƙoƙarin biyan kuɗi yara su ɗan iza mana ita sama domin mutane su zanka samu suna wucewa. Kaga wannan ma ita ba ƙaramar hoɓɓasawa ta wadda muka yi. Babu wani mataki da hukumar kasuwa ta ɗauka na zuba shara. Hasali ma shara ana kawo ta kowane lokaci ana kawo ta. Babu lokacin da an ka ce gashi an hana na zuba shara. Kowane lokaci kawo ta aka shara. Muna kira gare su da su taimaka mana don Allah don Annabi, su taimaka su kwashe mana ga sharar, saboda wallahi al'amarin shara ga ya wuce dubu da ya haka yawa. Abin kunya na ma dan abin da wani ka faɗi, wallahi rayuwa ta bai taɓa ganin sharar da ta yawa ga sharar ba. Duk Sokoto kab ba taɓa lokacin da duk sharar kasuwar Sokoto kab ba taɓa, babu sharar da ta yawanta kab. Duk sharar a kasuwar Sokoto babu sharar da ta yawa ga kasuwar. Sharar cikin kasuwa ta wuce dole haka tunani. Ka diba ga wani tankin ruwa can har ta haɗe shi, akwai wani iccen dogon yaro nan baya duk ta haɗe shi. Don haka muna kira ga gwamnati da su taimaka su shigo cikin wannan al'amari a kwashe mana ga sharar.
Sunana Zubairu Ahmad Babi. To gaskiya mun ɗo matakaiya daban-daban, akalla sun kai kashi 3 zuwa 4 zuwa 5. Farko dai mu matsayin mu na 'yan kasuwa waɗanda sharar ka damuwa, mun haɗa kwamiti ƙarƙashin ciyaman namu na 'yan littattafai da kayan Islamic medicine haka. An kai haɗin gwiwa tsakaninmu da mu da su, mun ka shirya, mun ka tanada kuɗi masu ɗan dama haka, mun ka hannunta ma ma'aikata don muna tsammanin a kwashe mana sharar ga cikin ƙanƙanin lokaci. Amma tun lokacin nan mota guda an ka to an ka ɗiba, ba a sake towa an ka ɗibi komi ba. Sannan bayan haka mun ɗo mataki na siyasa, mi an na siyasa, mun yi jam'iyyar APC 100 by 100, mun ɓata lokacinmu, mun yi duk abin da ya kamata a duk gudunmuwar da ya kamata mu ba jam'iyya mun ba suwa, da wadda a bayyane da wadda a zahirce, da ɗaukar lokaci mai tsawo. Koyo shi muna karatun Ƙur'ani mu sarke dam mu ba da tamu gudunmuwa ga jam'iyyar gamu ne mata addu'a Allah shi ba ta nasara. Amma kuma duk da wannan matakin gwamnati bata diba ba, ta to ta kwashe mana. Haka zalika mun yi kira ga mun ɗo mataki na gaba, kiran hukumomin da abin ya shafa da sauransu da masu hannu da shuni akan maganar, duk mun kira su, mun ɗauki muna tunanin za a to a kwashe, amma duk abin ya ci tura. Haka zalika lokacin da mai girma gwamna ya sa kwamiti na kwasar shara, mun yi farin ciki sosai da sosai.
Mun kyautata zaton cewa da yadda Ubangiji Allah sharar ga ko sati guda ba ta yi ba a kwashe ta ba, amma ina mun ka ji shu kamar mushriki ya ci shirwa, babu wani bayani. Haka zalika da mun ka ga tahowar mai girma Jarman Sakkwato, babanmu Baba Umarin Kwabo AA, mun yi tunanin abin ya kai ƙarshe. Shi kai ne ya to ya nuna ɓacin rai ne da rashin ganin dacewa abin a ce inda aka sai da ƙur'anayya ko inda aka ta'ammuli da ƙur'anayya a ce ga najasa, ƙazanta ta yawa. Haka zalika dai ko shi bayan ya to ya ganin ma ido ne, ba mu sake jin labarin komi ba. Kaji matakai yadda mun ka ɗauka. Aikin gayya dai tun lokacin da mun ka haɗa abin da mun ka haɗa mun ka basuwa, kaga misali shi an matsayin kama aikin gayya gare mu, tunda ba zama za mu yi ba motoci gare mu ko barurruka ko wani abu makamanci haka wannan za mu kwashe share kareta. Amma dai aikin gayya koyo shi muna kiran hukumomin kasuwa da sauransu da su taimaka mana a kwashe sharar ga cikin ƙanƙanin lokaci, amma dai abin har yanzu shi. Musamman ma yanzu da muka fuskanta inda ma an ka fito lokacin damana, shaguna su yi ta ambaliya, kayan abinci, kai komi babu daɗin zama wurin dai. Allah dai ya sauwaka shi kawo mana sauƙi na a kwashe mana ita. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, ɗan Baba Alu, don Allah don Annabi ya taimaka ya ba da umarni. Mun san da yadda Ubangiji Allah in ya ba da umarni cikin 24 hours muna ganin an to an kwasa, amma haka dai gaskiya babu daɗi. Allah muna kira gare shi da shi taimaka mana, shi dibi girman alƙur'anai da muka yi ta'ammuli da su a nan, shi dibi darajar littattafan da muke tare da su na addinin Musulunci, shi kwashe mana sharar gadon Allah.
Sunana Hussein Ahmad Babi, Sokoto. To da yake a can baya an yi kiraye-kiraye ga gwamnati, musamman gwamnatin da ta gabata, gwamnatinmu ta jam'iyyar PDP. Hakan ya kasa faruwa. Ana duba da cewa idan sabon gwamnati ta zo ta jam'iyyar APC, insha Allah za su yi iyakacin ƙoƙarin su ganin cewa sun kwashe ta. To amma su ma abu ya zo ya zama kamar ɗaya da wancan da ya gabata. Don haka muke kira ga gwamnati da ta yi iyakacin nata ƙoƙari ganin cewa ta kwashe wannan sharar, saboda gaskiya tana musguna ma mutane da yadda ake zato. Yanzu ga shi lokacin ma can damana da ba ta yi irin wannan yawan ba, ta musguna mutane, ina ga yanzu damana ta kuma tuwa ta tarar da ita. Kenan dolin dolin mutane sai sun kwashe shaguna daga wajen nan sun ƙara sa gaba, wanda kuma hakan illa ta gare su sosai sosai, musamman mutanen da aka yi wutar kasuwa suka dawo nan, masu harkar littattafai da Islamic medicine. Don haka muna kira ga gwamnati Allah ta yi ƙoƙari ganin cewa ta kwashe wannan sharar, saboda dama gwamnati ta al'umma ce. To makwarar gwamnati ba ta kyautata ma al'umma ba, kenan babu gwamnati. Don haka muna kira ga gwamnati Allah ta zo ta kwashe ta, saboda mutane suna cikin matsaci yanzu sosai sosai. An matsa lamba sosai sosai, da yake ni dan jam'iyyar PDP ne, lokacin ni kaina ina posting social media nuna ma gwamnati cewa akwai sharar, amma lokacin gwamnatin mu ta kasa wajen kwashe wannan sharar. Muna zaton ita ma wannan gwamnatin kamar kilan ta biyu sahun waccan gwamnatin, da yake ba za mu yanke mata hukunci ba yanzu ba, saboda ba mu ga ƙarshen gwamnatin ba. Amma dai muna fata, saboda ba za mu ce saboda adawa ba, mu ce ba mu fatan gwamnati ta yi abin a zo a gani ga al'umma. Don haka muna fatan gwamnatin APC ta zo ta kwashe wannan sharar, saboda mutane suna cikin yanayi sosai sosai. Za mu yi farin ciki sosai sosai tunda mu al'umma ne. Bayan haka kuma cikin kasuwan muke, muna zaune kusa ga abin nan, mu muka san yadda take cutar da mu. Tana cutar da mutane sosai sosai fa. Mutanenmu da yawa za ka ga mutum yanzu bai da lafiya, yanzu ana tafiya asibiti a yi bincike kawai a ce ma typhoid ce ko akasin haka. Kaga kuma abubuwan kenan suna zamowa sila sharan nan ce ka kawo abin nan. Don haka muna kira ga gwamnati Allah ta yi ƙoƙari ta kwashe wannan sharar. Idan har ba ta yi ba, to mu kuma za mu dawo kamar yadda 'yan jam'iyyar APC sun kai suka ga gwamnatin PDP Kan cewa ta kasa kwasar shara ko kuma wani akasin shara ga abin da ya jibinci kasuwa, to gaskiya mutanen mu ma za su dawo su ma su yi suka ga wannan gwamnatin, har mutane su fahimci cewa wannan gwamnatin ta kasa ga abin da ya jibinci kasuwa. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah ta zo a yi ƙoƙari a kwashe wannan sharar. Wallahi tana musguna wa mutane sosai sosai. Ba za ma ka gane ba sai an Allah ya kai mu rai lafiya lokacin wutar, lokacin ruwan sama, za ka tabbatar da cewa wannan sharar tana cutar da mutane. Saboda in ka zo za ka cimma an yi ambaliya, shagunan mutane sun cika. Kullum mutane duk aka yi ruwa sai mutane sun fitar da kaya zuwa shanya. Kaga kenan babu fa'idar gwamnati kenan, ba ta da wani amfani ga al'umma. Don haka muna kira gare ta da Allah da a zo a yi iyakacin ƙoƙari ganin cewa an kwashe wannan shara.
A nan shirin Ina Muka Dosa na wannan lokacin ya kawo ƙarshe, a madadin tashar Baraya Communication Sokoto da ke shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.